Ka yi tasadduri baka kai ka bayyana ba. Shine tasaddara littadrisi kullu muhawwisin. Malam yake cewa wa atamada kathirun min almutarjimina wa atamada kathirun min almutarjimina wala siyama fi masrad almu'allafati ala ma inda almajzub fa hasab. Malam ya ce kuma da yawa daga cikin waɗanda suka yi tarihin Hilali, ha? Sai suka dogara da abin da Majzub ya rubuta, ko kun fahimta? Musamman ma game da jeran littattafan Hilali. Da yawa daga ku duba jama'a, yanzu ni in na zo zan yi tarihin Hilali ko ba zan dogara da wannan littafin ba, don na san wannan littafin an daɗe da buga shi, an daɗe da rubuta shi. Ɗaya kenan. Abubuwan da ke cikin shi na tarihin shi Hilali ɗin ya daɗe da aika mishi. Ko kun fahimta? To yanzu ba za ka dogara da abin da ya zo ciki musamman wajen jeranto littattafan ba, domin bayan rubuta wannan littafin sai da Taqiyuddin Hilali ya kusa shekaru 30 kuma a duniya. To me kake tunani? A cikin shekaru 30 nan ya rubuta littattafai masu ɗimbin yawa. Yanzu kun ga wani littafi nan nashi, yanzu kun ga wannan Alhadiya Alhadiya ila tariqati Tijaniya. Kun san da ɗan Tijaniya ne, da ya tuba sai bin ba zai ce min nahiyati ilmiya faktu wa min ada'il amana, a ilmance a amana kuma rubuta. Shine abin da Malam Hudu Cikaji, Allah ya gafarta mishi, yayi wa Sidi Ali Sakkwato. Aka zo aka haɗa wa'azi a nan samu yau kusan shekara 30 aka yi wannan wa'azi. Shi yasa zaka je a cikin wa'azin sai Malam Hudu Cikaji ya miƙe so biyu. Miƙewa ta farko ya ce, jama'a, wannan kaset, masu ɗaukar kaset ku sa mishi suna, na sa mai suna Tankaɗe da Rairaya. Na biyu, ana faɗin abubuwa sai mutane na ta dariya, sai ce jama'a ku tsaya, abubuwan da malamin nan ke faɗi yana isar da amana ne, saboda su suka bi Kaulaha, su suka ga waɗannan abubuwan. Ku je ku saurari kaset ɗin, zan sake fito da kaset ɗin a matanin shi. Da kaset ɗin na saka muryata a ciki da farko ne mai muƙaddima, yanzu zan fito da kaset ɗin a matanin shi ya yawo don abubuwan da aka ji tsoro a lokacin ana zaton nan gaba Kaulaha zai zama gunki a wurin 'yan Tijjaniya, ana zato yanzu ya zama, musamman a nan Zaria. To kuma a nan ya kaset ɗin a nan garin, kuma ya rinka making reference, ya rinka faɗin wasu maganganu da suka shafi nan garin da shegantaku da ya rinka a nan tukur-tukur. Kaga ɗan masallaci nan da kake ganin masallacin Sarkin Zazzau Aminu, wanda ake cewa masallacin Sardauna, a nan gidan aka sauke Kaulaha. Ba irin shegantakar da bai ba. Ya je gidan Malam na iya ya karɓan shi, ya to Malam Yahuza ya karɓe shi. Zaka ji duk a cikin waƙoƙin shi da baitocin shi ya saka Malam Yahuza. To zaka ji irin shegantakun da suka rinka yi. A nan Tudun Wadanan layin Majarar aka sauke shi, a nan kusa da masallacin mu ɗin nan da aka rufe, to inda muka koma dan wannan ɗakin nan aka sauke shi. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda wasu haƙa'iq ne ilmiya. Abinda Malam Hudu yake nufi, wannan dattijo Sidi Ali Sokoto ya bi Kaulaha ya zauna a gidan shi, to zo ka faɗa minan nahiya al'adala al'ilmiya. Don haka shi ma sai Bin Baz ya cewa Taqiyuddin al-Hilali ya rubuta wannan littafi Alhadiyatul Hadiya ila Tariqati Tijaniya. In ka karanta nan za ga yadda 'yan Tijaniya suke na gaskiya. Sai ka dubi mahaifinka da kake ce mai ɗan ɗariƙa, yana da irin wannan aƙidar. Don da yawa muna zalunta 'yan al'ada, muna ce musu 'yan ɗariƙa. Wannan littafin da a ce shi kaɗai za a sa a karanta a yi wa'azi da shi a Izala, za ka ji menene za a kwaranye da su. To su uku ne nake riƙewa kullum a duniya nake buga misali da su. Na farkon su Taqiyuddin Hilali, na biyu Muhammad Hamidun Alfiqi wanda ya ta'aliqin Bulugul Maram da Fathul Majid, shi ma dan Tijjaniya ne ya tuba. Na uku shine Malam Sidi Ali Sokoto. Waɗannan sun shiga Tijjaniya sun ga abin da ke cikinta. To Sidi Ali Sokoto duk shi ya fi dacewa da ya zama mana kyakkyawan abin saurare, domin yanzu fitinar da ya ishara za ta faru ta faru game da Kaulaha.
Sannan na biyu, da Hausa yake faɗi. Hamidul Fiqi da Larabci ya rubuta a cikin Fathul Majid. Ka je ka duba Fathul Majid a ƙarƙashin la tuturuni kama ataratin nasara ibn Maryam, kar ku zuguguta ni kamar yadda Kiristoci suka yi wa Isa ɗan Maryam. Da ya zo kai sai kawo irin abubuwan da 'yan ɗariƙu suke, sai ce to kai mai karatu, eh, kaga wannan abin da 'yan ɗariƙa suke, eh, to ka sani da cewa ni ma da cikinsu nake, Allah ne ya kuɓutar da ni. Har ya kawo magana shimfiɗa kyalle da ake yi, ana cewa Annabi da khulafa'ur rashiduna suna zuwa. To duk waɗannan abubuwa ko haƙa'iq ne na amana na ilimi. To kaga haka wannan littafi nashi, duban shi, Ad-da'watu ila Allah fi aqtarin mukhtalifa. Haka ga wannan littafin nashi na fiqhu, dan ƙarami ne ko? Eh, gashi nan, Miftahu al-Fiqh al-Asil. To yanzu cikin littafin nan da na faɗi ko, ka je ka zauna ka karanta Muhammad al-Majzub, zaka ga bai faɗi wani littafin ba a ciki. Shikenan sai ka ce ƙarya ne, daga bayan an rubuta wannan ne aka. Ko an fahimta jama'a? Suna daga cikin haƙa'i wanda ya kamata ka rinka natsuwa kana fahimta. Ina fata an gane jama'a. Kamar silsila ce ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani, in kana karanta sai ka ga ya kawo jeren 'ya'yan shi a lokacin, ko guda shida ne ke faɗi ko guda bakwai. To daga baya fa sai ka ji kuma wani ya ce 'ya'yan shi kaza ne, sai ka ce a'a, da hannun shi ga abin da ya rubuta, sai a ce wannan ya rubuta ne, tsohon rubutu ne. To kwakwalo ku ta rinka gano haka, saboda wannan zai iya zama shubuha. Sai a ce maka to wannan littafin, in an zo an ce muku littafin nan Hilali ya rubuta shi, to gashi Majzub ya kawo tarihin shi, bai faɗe shi ba, kuma tarihin daga gare shi ne. Sai ka ce a ai tsohon rubutu ne wannan, daga bayan rubuta wannan. Jama'a kun fahimta? Gashi nan mala yake cewa zalika, abin da ya faru kuwa, anna ta'alifahu li hadha alkitabi kana mu'akhkharan, rubutun shi na wannan littafin daga baya ya zo. Fa huwa min awakhir ma kataba, yana daga cikin ƙarshe abubuwan da ya rubuta daga ƙarshe. An gane jama'a? Wa habbi kutubihi ilaihi, kuma yana daga cikin tafan shi da ya fi so. Wa akthariha fa'idatan, kuma yana daga cikin tafan shi da suka fi fa'ida. Wa awsa'iha ilman, kuma yana daga cikin tafan shi wanda suka fi yalwata ilimi. Wa akbariha hajaman, kuma yana daga cikin tafan shi da suka fi girma. Wa wajadtuhu yadhkuruhu fi fatawa, sai dai kuma na sami shi Hilali yana ambatan wannan littafin a cikin wasu fatoyi nashi al-musamma. Waɗannan fatoyin ya sanya musu al'uyun zalaziliya, al'uyun azzalaliya, al'uyun zalaliya, an zulaliya, al'uyun azzulaliya. An fahimta? Gashi nan ya sa kafin. Me yake nufi da kafin? Waraka, takarda ta 231, 331, don lokacin ba a buga littafin ba, amma yanzu Mashhur na nan na aikin buga littafin. Ina fata an gane. Ni koma an buga shi ne cikin littafin da ya turo min, wallahu alam. Allah kamar na ga littafin ran nan a maktaba, wallahu alam. Amma dai sanda Mashhur yake magana ba a buga shi ba. Ina fata an gane, don haka yasa waraka. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Gashi nan sai malam yake cewa Na'am, ina zuwa muga. Amma wurin da nake karanta ina ne kuwa? Ok, to. Ok, to ashe ban gama karatun waccan magana ba ne. Yawwa, shi yasa kuma koma a yi haƙuri a ƙarasa abin. Fafatahum hadhal kitab. Ko kun fahimta jama'a? Sai ce wala siyama fi masradi almu'allafati ala ma inda al-majzub fa hasab fafatahum hadha alkitab. Waɗanda suka dogara wajen rubuta tarihinsu da abin da Muhammadin al-Majzub ya kawo, sai ya zama sunan wannan littafin ya kubuce musu, mislu Nazzar Abaza wa Muhammad Riyad al-Malih fi kitabihima Itmamul A'lam. Akwai littafi da suka rubuta, akwai littafi Al'alam gashi nan muna da shi. To akwai itmamin shi, yana nan, za ku gan shi wani dogo bulu a can wurin. Ha? An yaban da wancan. Akwai al'alam. Na zuwa, ku yi haƙuri don littafin sai na rinka nuna muku inda suke. Ɗan gashi nan kaɗan mu gani. Mu'jamul mu'allifina ne wannan ko? Mu'jamul mu'allifina ne wancan. Al'alam na malaman Indiya ne nake jin wannan. Tarihin malaman Indiya ne. Shi ne. Yana nan dai muna da shi littafin hadda itimam ɗin nashi. Itimam ɗin guda ɗaya ne. Kun san galibi malamai in suka yi rubutu na tarihin wasu malamai, in su waɗanda suka yi rubutun suka mutu, to su kuma wa zai rubuta tarihinsu? To shine wanda ya zo bayan su shi kuma sai ya ce bari ya yi itimam. Shine in kuka saurari ƙasar ɗina da ne muƙaddima karatun littafin Hikba sai da na kawo wannan. Wannan ya ce wafayatul wafayat, mutuwar matattu. Sai wannan ya ce alwafi bil wafayat, cikakke. Sai wannan kuma ya ce itimam. To shi kuma ran da ya mutu sai mu ga shi ma sai wani ya rubuta tashi. To kun ga rubutun ba zai kare ba kenan. Ina fata an gane. To shine sai yake cewa waɗannan malaman a cikin shafi na 346 suka ainihin wato abin nan, sai ba su kawo suna wannan littafin ba da suka zo suka yi tarihin Taqiyuddin Hilali. To aka tambaye ka me yasa, sai ka ce saboda sun dogara ne da littafin Majzub. To duk wanda ya dogara da littafin Majzub to ba za a ga cikin tarihin Hilali ba za a ambaci sunan littafin nan. Wal mustashar Abdullahi al-Aqil, da kuma wani al-mustashar wato wani consultant ne mai suna Abdullahi al-Aqil, fi kitabihi, a cikin littafin shi mai suna Min A'lamil Haraka wa Da'wati al-Islamiyyah al-Mu'asira. An fahimta? A shafi na 494 zuwa 495. Wa aslu tarjamatihi maqala nasharaha fi mujallatil Mujtama al-Kuwaitiyya. Asalin tarihin Hilali a nan ya zo ne a cikin wani ɗan jawabi da ya rubuta yaɗa a cikin mujalla ta Kuwait. Al'adad, adadi na 1298 a cikin watan ainihin Al-Muharram. Na fata an gane. Gashi nan a ina jin zai zama wata na biyar kenan, ko kuma a watan Al-Muharram hijira 1419, daidai da 15 ga watan biyar, 5 ga watan biyar, 5 ga watan Mai kenan 1998. An gane? Shafin mujallar na 46 zuwa 48. Kun san mu da jarida da mujalla ko ba su da muhimmanci a wurin mutanenmu, kuma jahilci ne. Shi yasa na aje jaridu, wasu jaridun sun kai shekara 30, an kawo kaya wurin nan kawai yara sun ɗauka, duk wanda suka buɗa sai su jefar da ita. Sai ni ce kada yaron da ya sake shiga. Wai madadin wato ni na rasa irin wannan tarbiyya jama'a. Ni ina mamaki, ka zo ka ga abu a shirye ka amfana, wai kuma ka watsa shi ka tafi. To wai kai da an yi haka kai da ka samu? Haka ban san me yasa yanzu tarbiyyar yara ta lalace ba. Yaro wai sai ka sa mai abinci, wai in ya fita ya ci a can ko wai sai jefar da kwanan a can. Kuma goben ya sake gani wai yana sa rai ka sake sa mishi. Ina kwanan jiya? Sai ce wai ai, wai sai kuma ya ƙarya wai ai ya kawo. Wallahi jama'a akwai gyara babba. Yanzu kamar wannan littafin dubi, kuna ga littafan nan duk da ake ta faɗi sai ka ga na zaƙulo. Me kake tunanin da wannan shirman nake duk wanda na karanta in jefar kawai? Wajibi mu gane waɗannan baiwa ce Allah ya mana, ba mu muka yi kanmu ba, saboda wasu sun fi mu ilimi, sun fi mu dabara, sun fi mu kuɗi, sun fi mu komai. Allah yana nufin ya wani gyara ko ya wani aiki da kai, kai kuma ka zama baka da kan gado, sai Allah ya jefar da kai gefe guda. Kamar hadisin mai sallah da annabi ya ce in ka tashi sallah sai Allah ya sa fuskar shi yana kallon taka, in ka kau da kai fa sai Allah ya watsi da kai, tafi can, baka da kan gado. Wallahi jama'a sai da na hausa nan kawai sai na ga yaran nan sun yi kace-kace da jaridu. Waɗannan kayan suna aje wajen shekara 30, an je an ɗauko su an aje. Na ce to kada wanda ya taɓa su, zan zo in shirya. A ka yi karambani ka shiga ba a baka izini ba.
To ka yi karambani ka taba, ba a baka izini ba. To da tun da kai karambani ka taba, in ka gama sai ka mai da shi inda ka gan shi. A'a, da ka gama wai sai ka jefar da wannan shafi nan, ka jefar da wancan, wai kai ka gama, kai ka gama ai, so baka da buƙata. Kowa ya koma gidan shi, ku tsaya ku ga haka 'ya'yanku suke, akwai aiki. In aka sa wa yaro ya ci abinci, ku koya musu tun muna yara, 'ya'yan Yarabawa muka gani sai a sa musu abinci, sai su ci, sai su je su wanke, sai su dawo, sai su yi wa uwar godiya. Sai mu muna mamaki, mu kan ba godiya, ka gode wa uwarka? Ba wanda zai gode wa uwar shi ta sa mai abinci. Ko kun fahimta jama'a? Rashin tarbiyya ce, ci baya ne, dole mu gyara. Allah ya dole mu gyara, Allah ya kiyaye. Gashi nan dai malam ya ci gaba da cewa, to sai mu koma sama din ko? Na'am, gashi malam ya ce na'am, lam yadhkurhu al-Hilali dhimna qa'imati mu'allafatihi fi ma kataba bihi lil majzub. Na'am, gaskiya ne, Hilali bai ambaci wannan littafi ba cikin tattaruwar jeren giyar littattafan shi waɗanda ya rubuta ya aika wa majzub. Zalika anna ta'alifahu li hadha alkitabi kana muta'akhkharan. Abin da yasa ku rubutun wannan littafin ya zo daga baya ne. Fa huwa min awakhir ma katab. Dan haka wannan littafi yana daga ƙarshe ƙarshen littafan da ya rubuta. Wa habbi kutubihi ilaihi, kuma yana daga cikin littafan shi da ya fi so. Wa akthariha fa'ida, kuma yana daga cikin littafan shi da suka fi kowaɗanne amfani. Wa ausa'iha ilman, kuma yana daga cikin littafan shi da suka fi kowanne yalwata ilimi. Wa akbariha hajaman, kuma ya fi kowanne girma. Wajadtuhu yadhkuruhu fi fatawa, kuma na ga shi Hilali ma yana ambatan wannan littafin a cikin fatoyin shi Al'uyun Az-Zulaliyya, a cikin takarda ta 331. Wa sayati kalamuhu bi hurufihi qariban. Yace zan ɗauko maka maganar tashi da harufan shi keke da keke nan kusa kaɗan. Wato zaka ji maganganun da a cikin fatoyin shi yake faɗi. To kaga kai kuma me zaka kaddara? To fatoyin kuma daga bayan yayi littafin yayi su. Ko kun fahimta jama'a? Haka Nawawi sai ka ji a cikin wani littafin nashi yana ambatan wani, to sai wannan ya nuna maka me ya rubuta wannan ɗin ne tukuna, amma ba lallai ba ne. Don wani lokacin bari ku ji abin da malaman suke yi. Idan suka rubuta littafi, in suka zo rubuta sabon littafi ko, to sukan koma cikin tsohon littafin kuma suna cewa a duba kaza. Sau da haka wani lokacin sai su nemi rikita ka. Zahabi yana yin haka, ku kiyaye. Nawawi yana yin haka, Albani na yin haka. Misali, ya rubuta littafi a 1980, an gane? Sai zo ya rubuta littafi kuma a 1990, bayan shekara 10. Sai koma cikin wancan tsohon littafin shi ko, sai kuma ya ɗibo wasu maganganu a cikin sabon, sai ya sa, sai ya hujja da sabon. To sai ka ce a'a, to ai ya riga gama wancan, to ya aka kuma muka ga sunan wannan? A'a, abin da ya faru shine ya ɗibo wasu maganganu ne daga cikin sabon, ya koma ya sake sawa tsohon. Don haka sai ka ga wannan magana za ta fito ne a cikin tsohon, amma a sabon bugun da aka yi mai, sabon bugun tsohon, a nan magana za ta fito. To waɗannan abubuwan da sai in kana tare da harkokin, ba haka ba wani yanzu kwakwalwar shi ma ta yi nisa, bai san me muke magana ba. To sannan sai malam ya ce wa mimman zakarahu lahu al'allamatul Imam fadilatu Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, qala wa min mu'allafatihi al-akhira Sabilur Rashad. Daga cikin malaman da suka ambaci wannan littafin suka danganta ga Taqiyuddin akwai babban malamin duniya al-imam al-allamatu bin Baz, Allah Maɗaukakin sarki gafarta mishi. Ku ji kalmar da Bin Baz ya faɗi. Bin Baz ya ce wa min mu'allafatihi al-akhira, daga cikin littattafan da Hilali ya rubuta na ƙarshe akwai Sabilur Rashad. Wannan magana mala ya ce ka duba ta, tana nan cikin Tuhfatul Ikhwan bi tarajimi ba'd al-a'yan. Arsala li al-akh al-bahith an-nabih Muhammad Ziyada at-takmula ma yakhussu al-Hilali min hadha al-kitab wa huwa yaqumu bi tahqiqihi wa lam yutba ba'du. Yace ka rubuta, ka duba wannan littafin Tuhfatul Ikhwan. Yace arsala li al-akh al-bahith, Dan uwa mai bincike annabe wanda yake faɗakakke mai basira, Muhammad Ziyada, Muhammadu Ziyada, shi ya aiko min da attakmula. Eh, attakmula ne, amma ya sa attakila. Attakmula ma ya khussul Hilali, wato abin da ya shafi Hilali, min hadhal kitab, game da wannan littafi. Almajirin Hilali ne, wa huwa yaqumu bi tahqiqihi, yana nan yana gyaran littafin, walam yutba ba'du, amma har yanzu ba a buga shi ba. Ina fata an gane. Nan wani ɗalibi ya zo wurina jama'a, yana karatu a Sudan ne na PhD ɗin shi. Yana so zai je Maghrib wurin wani malami da ya ta haƙiƙin wani littafi na fiqhu na wani bamaliki. Na ce mishi ya nemo visa tare da ni, za mu je tare. Ina son in je diyarul Maghribiyya. Akwai malamai sosai a ƙasar Maghribul Arabi tun da, tun zamanin su Ibn al-Arabi. Yanzu kuma suna nan sun ƙaru da yawa masu ilimi wajen hadisi, wajen fiqhu, wajen lugha. Inda suke da tangarɗa shine wajen aƙida. Yan kaɗan ne suke da aƙida ta manhajin salaf. Yasa shi kan shi wani profesa ne, Bushekh, za mu je wurin shi, sai yake cewa kaza kaza, sai ce sai dai wajen aƙida. Na ce nan ne tangarɗa, don ni ina mu'amala da 'yan Maghrib da yawa. Su ba za su kyamace ka ba don kai salafi ne. Kai kuma baka tsogalo wannan matsala ba, za ku yi ta mu'amala da su. Ina mu'amala da su da yawa jama'a, ba ruwansu. Amma an ka tsogalo wannan, to kuma suna da zafin fada. Ina fata an gane. Amma za ka samu suna da ilimin fiqhu, suna da ilimin hadisi, suna da ilimin lugha sosai, ƙwarai da gaske. Insha Allahu ta'ala, mai nan da January ko February ne za mu je insha Allah. In je ko da kwana 7 haka insha Allah. Allah ya taimaka. To, malam yake cewa wa tilmizul musannif. To sai mu koma sama, kun gani? Wa tilmizul musannif al-ustaz Umar Muhsin fi muqaddimatihi lil kitab. Hakanan kuma almajirin mai littafin, almajirin Hilali, shi ma ya tabbatar da littafin ga Hilali a muƙaddimar shi da yawa littafin. Kun ga kat kenan. Almajirin mai littafin da aka zo za a buga littafin, wataran yayi wa littafin muƙaddima. Gashi a ƙasa malam Mashhur ya ce abqaina ha fi muqaddimati taba'atina hadhihi aidan. Wannan muƙaddima ba mu cire ta ba, a namu bugun mun tabbatar da ita, don haka za ku ganta a ciki nan a cikin muƙaddimar. To cewar almajirin mai littafin shi kanshi ya gyara littafin, hayyewa littafin muƙaddima, na daga cikin ƙara'in ƙawiyya, na daga cikin dalilai masu ƙarfi da za ka ɗauka kai amfani da su wajen tabbatar da ingancin dangantuwar littafin. Don ɗalibi na daga cikin waɗanda, ɗalibai na daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin kan malamansu. Misali yanzu a duk duniya babu mutumin da ya san kan Ibnu Taymiyya irin Ibnu Qayyim. Duk duniya, duk cikin almajiran kaf, har su Zahabi, har su, har kowa, ba wanda ya san kan kai. Da Ibnu Taymiyya ya rasu, akwai littafan shi da aka kasa karantawa saboda rubutu yake shu shu shu, ba kaga baya wasali, baya ɗigo. Amma Ibnu Qayyim yana ɗauka sai fara karanta musu. Dan haka sai aka ce to abin da za a iya kwafe kawai da rubutun da irin rubutu, har rubutun Ibnu Taymiyya, har rubutun aljanu aka kawo. Ku karanta littafin Qa'idatun Jalila, ya faɗa, ya ce daga cikin shehunai akwai waɗanda aljanu ke fitinarsu, sai a rubuto takarda, sai a ce gashi wannan daga Allah ne. Da ya karanta sai ce wannan aljanu, wannan hannun aljanu ne, handwriting na aljanu ma yana iya gane. Ina fa shi ne abin da nake faɗi ɗazu. Allah in yana son zai aiki da kai ko zai ta shirya ka ne, to kai kuma ka shiryu da shirya Allah. Allah ya gyara addinin shi ta hanyar Ibnu Taymiyya, domin Allah ba zai turo mala'ika ba, Allah ba zai sako ba, annabawa sun ƙare, to malamai ne Allah zai rinka turowa. To in Allah ya nufin wanda zai gyaran addini, Allah ya nemai shiri na musamman ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Gashi na mala yake cewa wa anhu tarjama allati nasharat ko nushirat lil Hilali fi mujallatil Furqan. Daga wannan almajirin nashi ne aka samo tarihin da aka yada na ainihin Hilali a cikin ainihin wato mujallar da aka sanya wa suna Al-Furqan, al'adadul ashir. Kun san mujalla, duk mujalla ane mata lamba. Ku kiyaye jama'a, babbar hanyar da na bi mana a Darul Hadith ko Na bi da yawa daga cikin mujallun duniya da aka rinka buga tun kan a haife mu. Mun haɗu da masu su a wurin aikin hajji da sauransu, sai makale wa mutum, sai in samo mana soft copy din. Saboda haka a makarantar nan muna da mujallu na wajen shekara 100. Kaga mujallar babban malami Muhammad Munir ko gaba ɗaya muna nan da ita akan CD. Haka na sa kwafo mini ita. Haka ake yi jama'a. In ka je aikin hajji kakka ji tsoro, kar ka ji kuskuren larabci, kuskure dama a cikin shi ake, tunda uwarka ba balarabiya bace. In ka gan shi, jazakallahu khair ya sheikh, assalamu alaikum, ka ce kai ɗalibin ilimi ne. Daga haka ake farawa fa. Don ya kamata ku tambaya ya ake sanin irin waɗannan malaman. Kaga in ka ga wani sana, wasu suna bin wani, sai ka tambaya waye wannan ne, ce maka wannan eh shine wani, shikenan sai ka je. Kar kai baya baya, kar ka tsaya baya, ka shige gaba, ka yi magana, kar ka yi shiru. Ku saba bayyana kanka sai ka amfana da yawa. Amma ka tsaya kana baya baya, wai kana tsoron kakkai larabci ai maka dariya. Yo, larabci a maka kowa ma bugawa yake yi, kowa bugawa yake a larabci. Hausawa yanzu su ma sun shigar da Hausa. Indonesia ko ya shigar, sai ka ji mutum ya ce maka hush yaminan hush. Ka taba ji wani larabci hush? Haka ake cika. To kai ma ka bubbuga ka bubbuga ka bubbuga aka fahimce ka, eh ɗalibin ilimi ne, su taimaka maka ka iya da kyau, shikenan haka. Ko kun fahimta jama'a? To in aka je aikin hajji da umara, malaman duniya duk sun zo, ka rinka yawo. Shine sai ka ji alhazai sun ce mana, malam ba ma ganin ka a wurin dawafi. Sai musu dariya in ce a'a, mu mun saba da Ka'aba, kai ne bako, je ka ku saba. Amma ba haka nake nufi ba, a'a, ina duban menene al'afdalu ni gare ni. Yo ni alhaji ne? Ni ba alhaji ba ne, ni dan makaranta ne, malamai nake so in gani. Eh wannan wane ne? Sai ka ji an ce wannan eh shine malam wane. To tsallakewa nake, sai in je gaban shi kawai sai in zauna. Galibi sai in musu tasdiri da haka, sai in ce suna na Albani, sai a ce Albani, to shikenan daga haka ake fara. Albani daga yana? Sai in ce daga Najeriya. Kafin minti 2 kowa ya san ni. To duk alherin da ke tattare da wannan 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 sai ka tattaro. Amma ka je can kana bakunta, babu waɗannan abubuwan a garurukanmu, babu labarinsu. Ina faɗa muku yadda ake sanin malamai ɗin ne. Ko kun fahimta jama'a? Wallahi ba dan tashi hankalin da Libya take ciki ba ko da zan tafi wurin malamin nan ne, wannan Ali Muhammad Muhammad Ali Muhammad Muhammad Sallabi, wallahi da zan tafi wurin shi ne. Amma na aiki wani yaro da muke magana da shi, na ce je magana da shi, ya ce ina son za mu haɗu da shi, ya faɗa min jihar da tafi zaman lafiya. Na hau jirgi daga Lagos sai diraca. Waɗannan su ne malaman zamaninmu, mu je mu haɗu da su. Amma sai mu daskare a nan, malamanmu nan suna ta buga kanmu, na ta mana tatsu ne girgiza da koki. Allah ya ji kanmu kawai. Malam yake cewa gashi nan a cikin wannan mujalla daga na aka ɗauko a adadi na 10, an gane, shekara ta 1987 aka buga wannan mujalla, an gane, shafinta na 4 zuwa na 8, bi'unwan. Kun gane? Bi'unwan, kun ji taken mujallar da aka zo faɗin rasuwar Hilali. Aka ce al'alimul jalil ad-doktorul Hilali fi zimmatillah. Babban malami, babban profesa Hilali ya tafi cikin alkawarin Allah, wato ya mutu. Wa zukira lahu aidan fi maqalati mujallatil Manhal. Akwai wata jarida kuma Almanhal. Amma bari in gaya muku wata hanya kuma, waɗannan jaridun ko duk zaka iya neman su a intanet yanzu. To in ka neme su a intanet suna kullewa ne, suna kullewa. Za ka iya gano website ɗinsu. Ka je ka sa mujallatul Manhal, sai ka sa, sai ta ɗauko maka sunan, sai ka ga address ɗinsu, sai ka ga email, sai ka tura musu email, ka bayyana musu kanka. Za ka ga duk abin da kake so sai su turo maka. Haka ake yi jama'a. Kar ku yi baya baya, ku rinka gaba gaba, saboda kai ba criminal ba ne. Ko kun fahimta jama'a? Muqbil ganina da shi na ƙarshe, Muqbil na ƙasar Yaman jama'a, ya fito daga hotel ɗin shi da ɗalibai suna bin shi. Na ja wani na ce wane ne? Ya ce wannan Muqbil kenan. Kawai sai na je na wuce gaba. Ishara nake muku, sai na wuce gaba kawai. Ana ce an dawo, na ce a ni bako ne. Aka ce kowa ma bako ne. Na ce a to a saurare ni. Na ce suna na Albani daga Najeriya, kuma ni salafi ne. Ce masha Allah. Ya ce mu ma duk salafiyuna ne. Na ce masha Allah. Shikenan da haka ake yi.
Amma ka je ka zauna, malamai manya sun zo aikin hajji, kai kuma ɗalibin ilimi ka je ka biya 500,000 ka je ka da Allah ya saka da alheri. Ba fa na yi condemn min zuwan hajjin ka bane, amma ina son ku gane Allah da kanshi a hajji ya ce liyashhadu manafi'a lahu. Kai ɗan kasuwa, wanda manfa'a ka samu? Su Ali Hassan suka kira ni suka ce ga wannan almajirin su, shi yake musu business na kayan gine-gine. Ba zan yi business ɗin kayan gine-gine ba. Na ce a ni ba harkata ba ce. Sai na je na nemo Albabello. Albabello wannan, ku je ku same shi. Na je na nemo shi, aka aje lokaci za a je a zauna. Suka ce za su rinka kawo mishi kaya Kano ko Lagos, sai ya siyar tsaf zai rinka aika musu da kuɗi. Ina kan bai waye ba, sai abin ya wuce hankalin shi, sai kan shi ya buga. Sun ce ne sun ga 'yan Najeriya suna zuwa Dubai suna siyayya, amma ba sa siyan kayan gini, me yasa? Na ce ban sani ba. To su aje ne agent ɗinsu mana in yi kayan harkar gini. Na ce ba harkata ba ce, ba zan ba. Na je na lalubo Albabello. Ku je ku tambayi Albabello. Albabello wannan namu ma'ina sai ji tafi ƙarfin kanshi. Liyashhadu manafi alahu. Kana siyan wannan littafin ko? Wallahi sai ka je sai ka haɗu da mai littafin. Haka wani mai littafi gashi nan, Albida. Na sai littafin kenan, shi kenan sai muka haɗu da mai littafin. Ya ganni sai ce, "Oh, wannan littafin ina ka samu?" Na ce can na siya. Ya ce, "A me yasa za ka siya?" Na ce, "To ya ba zan siya ba?" Ya ce, "To ga ka ga mai littafi." Na ce ana. Ya ce shi ana cikin. Haka ake yi jama'a, ka rinka kazar kazar kazar. Kai, Allahu akbar. Wallahi har tausayin mutanen mu nake ji. Sai in ce malaman mu, ku zo mu je a zauna da malaman duniya, ku yi magana, ku tambaye su, ku faɗa musu su ji. Amma ina, wallahi galibi ko mun bar malaman duniya game da Najeriya ko a labaran duniya suke ji. Ba ma zuwa mu'tamarat. Duk aikin hajji da umara ana shirya tarurruka, ya kamata mu rinka zuwa. Mu je, mun je mu miƙe mu ce mu ne suwana daga Najeriya, a yi mana tambaya. Ko lokacin da suka taru, kusan su 30 da wani abu suka taru a wani falo, suna tambaya ta, "Ish ish haza Boko Haram, ish ma'ana?" A Najeriya sun ji an ce ana ta kama musulmi Ahlus sunna, ana ta kashewa. Haka ne? An ce Boko Haram Ahlus sunna ne. Ko kun fahimta? Haka muka zauna jama'a har kusan ƙarfe 1 na dare. Sai na ce musu irin fitinar da ta faru a garin nan, sai suka ce aha, sun fahimci. Shikenan. Sai ga wani malami ya fito yana wa'azi da Larabci, yana hazzararwa game da Boko Haram. Inda ba a faɗakar da su ba fa, an ji an ce musu ne ana kashe malamai da ɗaliban Ahlus sunna a Najeriya, gwamnati kuma take yi. To kun ga duk waɗannan ko rashin zuwan mu tarurruka ne. To malamanmu kuma duk shekara suna son su je aikin haji. Mutum ya je ya ci ko akwatuna, ya ga wata yarinya na sheƙi a saman layinsu. Amma wallahi jama'a, ya kamata kowane tsuntsu ya kukan gidansu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kuma jama'a, ban san malaman duniya masu alheri kamar malaman Ahlus sunna ba. Za ka je ka zauna da su sai ka ga wallahi tallahi kamar gaba ɗaya so suke kawai, wato duk wani abu da zai amfanar da kai ba sa haramta maka shi, ba sa hana ka shi. Ko an fahimta? Sannan ba za ka gundure su ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Gashi nan dai malam yake cewa wa zukira lahu aidan fi maqalatil Manhal al'adad. Sannan kuma aka sake ambatar tarihi na ainihin wato Hilali a cikin mujallar Manhal a lamba ta 499, al-mujallad, mujalladi na 54. Kun san mujalla ana buga ta in ta daɗe har a koma ana volume volume. Na fata an gane, volume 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 volume, haka ake buga ta. An gane? Rabi'an, wadda aka buga a Rabiul Awwal da Rabiul Thani a hijira 1413, wato daidai da September da October 1992 kenan. Dimna makala, a cikin wata magana da aka rubuta, makala ce, rubutu ne, bi unwan a alamun abirun, manyan malamai waɗanda suka wuce, a shafi na 214. Wa fi ta'rif bihi fi awwal maqalatihi al-manshura fi mujallati al-buhuth al-islamiyya. Hakanan kuma da aka zo kawo tarihin shi a farkon wani rubutu nashi, shi Hilali yayi wani rubutu, to da aka zo za a buga rubutun sai aka kawo tarihin shi a ainihin wato mujallar buhuthul islamiyya al'adadu thamin, wato ta takwas, Zulqa'ada, wadda aka buga Zulqa'ada da Zulhijja, hijira na da 400 da ainihin wato uku, Watan Muharram da Safar kenan, hijira na da 1404, daidai da Augusta. An gane jama'a? August, September, October da November 1983. Ina fata an gane, shafi na 100 ko haka ne? 206. Duk wannan abin da ake son a faɗa maka a cikin waɗannan wuraren ko ana tarihin Hilali ane, ana faɗin cewa yana da littafi mai suna Sabilun Rashad. Shine dalilin kawo maka waɗannan maganganun. Wa zakarahu lahu Mukhlis Sibti fi kitabihi As-Salafiyyatul Wahabiyya bil Maghrib. Akwai wani malami mai suna Mukhlis As-Sibti, a cikin littafin shi mai suna Salafiya masu bin Wahabiyanci a Maghrib, a yammacin duniya, Morocco kenan. Taqiyuddin Al-Hilali ra'idun, sai ce Taqiyuddin Al-Hilali ya wuce, ya yi gaba, ya rasu. An gane? Shafi na 147. Wa sadiquna al-Bahatha, da kuma abokinmu mai yawan bincike Ahmad Al'ilawina ko Al'alawina, an gane, fi Zailul A'lam, shi ma a cikin littafin shi Zailul A'lam a shafi na 170 ya kawo tarihin Hilali kuma ya ambaci littafin. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Gashi na, amma sai ce wa fata zikru hadha kitab dhimma mu'allafati al-Hilali adadun mimman tarjama lahu. Sai dai akwai mutane da yawa waɗanda suka yi tarihin Hilali, ambatan wannan littafin ya kubuce musu. Ma annahu ahabbu kutubil mu'allif ilaihi, tare da cewa shi fa mai littafin wannan littafin ne fi soyuwa gare shi. Bal huwa umniyatun haqqaqaha Allahu lahu qabla wafatihi. Kai, wannan littafin ma shine burin da Allah ya tabbatar mai kafin rasuwar shi. Dan har yana rubuta littafin, mun fara ji a baya, yana roƙon Allah ne Allah ya taimake shi kafin ya rasu ya rubuta wannan littafin. Qala rahimahullahu ta'ala, bari ku ji abin da ya ce, Allah ya ji kanshi, an ta'alifil kitab, kamar da rubuta littafin, ya ce wa hadhihi ni'matun azima, wannan ni'ima ce babba, kuntu atamannaha, wadda na daɗe ina fatanta, alallahi, Allah ya mini ita, ta'ala, munzu asharati sinin, tun shekaru masu yawa. Wato sanda ya gama littafin yake faɗin haka. Duk za mu zo mu ji ainihin waɗannan maganganu in mun zo karatunmu na gaba insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Haka a hankali za mu rinka bin wannan muƙaddimar. Za ku ga kamar ba ta da alaƙa da karatun littafin, amma mu ɗaliban ilimi ne. Yanzu na yi amfani da waɗannan abubuwan, na shigo da abubuwa da dama sun amfanar da mu. To kai kuma a matsayinka na ɗalibi sai kai ta rubuta wasu abubuwan, kai ma kana ƙara bincike game da haka. An fahimta? To sa'an nan zan fito mana da sauran littattafai waɗanda suka yi tarihin Taqiyuddin Hilali, don ina son ku yi mishi kyakkyawan sani. To sa'an nan kuma kamar yadda na ce, yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe abubuwa. Kaga intanet ɗin nan, yanzu za ka iya zuwa ka rubuta a Doktor Taqiyuddin Hilali al-Maghribi, ka sa cikakken sunan shi, saboda takwara ne shi na mutane da yawa. Kar ka sa al-Hilali kawai, a ka sa a Doktor Muhammad Taqiyuddin al-Hilali al-Maghribi, ka sa a tsanaki, ka sa go, ka ga irin web da pages da zai ɗibo maka. Da sai ka yi printing sai ka ajiye, wanda zai ɗibo maka headings ɗin. To sai ka rinka bi a hankali kana buɗewa, za ka samu tarihi mai ɗimbin yawa insha Allah. Na malam, eh, alaikum. Na'am, eh, tafsirin wa? Ibn Khuwaiz Mandad. Eh, a bai da wani tafsiri rubutacce, maganganun shi ne aka. A'a, shi Ibn Khuwaiz Mandad ba tafsiri ya rubuta ba, ya rinka yin tafsiri ne, ɗaliban shi suna ruwaitowa suna ba da labari. Sai Ƙurtubi ya faye kawo maganganun, sai wani malami ya je ya tattaro waɗannan maganganun a wurare 100 Ƙurtubi ya kawo su, sai ya biya tattaro, ya bi kuma Ibnu Kafir ya kawo su ɗaya, ya bi duk inda maganganun suke, sai ya haɗa, sai ya ce tafsiru bin Khuwaiz Mandad. Sai na ce yanzu kun ga wannan tafsirin ba shi ya rubuta ba, maganganun shi aka bi cikin wasu littafai aka ɗibo aka rubuta. To babban abin shine ba muna inkarin yin haka ba ne, amma muna cewa ya kamata a rinka sanarwa cewa amma fa ba shi ya rubuta ba, an tattaro ne.
Allah ya taimaka. Na'am.
Wani ɗalibi ya tambaye ni ya yi zuwa aikin hajji kuma bai samu dama ba, sai ce zuwa baɗi, to zai musu zakka ko?
Eh, mai Ne sun kai zakka sun shekara, dole zai musu zakka mana. Ƙwarai da gaske. Alaikum salam rahmat.
Ce malam, shi malam mai gari da muna suka yi magana a kan Tijjani, shi bai shiga cikin su ta biyu Hilali ba? Malam da ya ce wanda ya yi faɗa magana akan Tijjani Ya wanda ya magana akan Tijjani.
Ya me? Eh, shi ma ya yi littafi kamar shigen wannan ɗin. Shi kuma menene? Eh? A ban da shi, shi ma ya yi akan Tijjaniya. Menene wannan sunan littafin ne ya ɓata min da At-Tuhfatu Sunniya bi Tawdihi Tariqati Tijaniya. Ya kamata ku nemi littafin. Na'am. Eh, kace ba zai shiga?
Shi bai shiga cikin layin su ta biyu Hilali wanda ce su ne suka bayyana Tijjaniya.
Eh, shi ma ya shiga cikinsu, ya shiga ciki, ya shiga ciki don ya yi rubuce-rubuce, ya babbayyana. Kun ga wannan littafin yana daga cikin littafin da Izala ta yi amfani da su wajen da'awar gaza mummuna aƙida ta 'yan Tijjaniya. So kuma ana buga shi, gashi nan ana samu a ko'ina. Duk kusan littafan Hilali duk ana buga su, ana abin nan. Ya kamata a ba da muhimmanci. Ina fata an gane. Anan za mu saurara insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.